Cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji mu ɗauke da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda. Inda a wannan karan shirin zai ci gaba da kawo muku tattaunawa ta musamman da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya yayin da suka kawo ziyara a nan Washington DC. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Cibiyar inganta aikin majalisa da rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta CISLAC ta bayyana matuƙar damuwanta ga dambarwar da ke faruwa a sake maida sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu akan kargar mulki da kuma sauke Alhaji Aminu Ado Bayero. CISLAC ta yi kashedi cewa abubuwa da ke faruwa na barazanar jefa Kano cikin rikici da tashin hankali, lamarin da zai kawo rashin zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya. Babban daraktan CISLAC Auwal Musa Rafsanjani ya ce ana kallon irin waɗannan matakan a matsayin rashin tunani da kuma takala wadda zai iya wargaza siyasar Kano na sama da shekaru 1000.
Maganar wannan doka ko kuma wannan kotu da ta ba da wannan hurumi kan cewa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wannan naɗin sarauta da ta yi wa shi sarki ko kuma dawo da shi wannan sarki, mu muna ga cewa majalisar jihar Kano da gwamnatin jihar Kano suna da gashin kai, suna da damar da za su yi doka. Kuma kamar yadda aka sani a tsarin mulkin kundin Najeriya, gwamnan Kano shine yake da damar da zai tabbatar da kan cewa ya amince da naɗin wani sarki, ba gwamnatin tarayya ba, ba wasu 'yan hancin sata can ba. Saboda haka wani alkali zo ya ce abin da majalisa ta yi ko kuma abin da gwamnatin jihar Kano ta yi a ce kada su yi wannan, mu muna ga cewa ba a bi tsarin ka'idar shari'a ba da yadda ake bin shari'a, musamman ganin cewa ita da kanta wannan umarni da wannan alkali ya bayar ba ma a cikin kotu ya bayar ba, kuma ba ma a jiha yake ba, ba ma ya kasa ma kamar yadda aka tabbatar. Saboda haka ba wani doka da ta nuna kan cewa gwamnatin tarayya ko kuma wani alkalin gwamnatin tarayya zai hana abin da gwamnatin jihar Kano da majalisar Kano za su yi kan doka na jihar Kano. Saboda haka mu ba mu yarda da wannan katsalandan ba, kuma ba mu yarda da nema a kawo rigima da tashin hankali a Kano ba.
Auwal Musa Rafsanjani kenan. Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai a zirin Gaza, ciki har da Rafa, a yau Asabar, kwana guda bayan da babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da umarnin dakatar da ayyukan soji a kudancin birnin, a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin neman hanyar tsagaita wuta a birnin Paris a yaƙin da ke faruwa sakamakon harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Kotun ƙasa da ƙasa ta ICJ ta kuma buƙaci a gaggauta sakin dukkan mutane da har yanzu mayaƙan Falasɗinawan ke garkuwa da su, sa'o'i bayan da rundunar sojin Isra'ila ta sanar da cewa dakarunta sun kwato gawarwakin wasu mutane uku daga arewacin Gaza. Kotun da ke birnin Hague, wanda take ba da umarni bisa doka da oda, amma ba ta da hanyoyin aiwatar da umarnin kai tsaye, ta kuma umarci Isra'ila da ta ci gaba da buɗe iyakar Rafa da Misira da ke Gaza, wadda ta rufe a farkon watan nan yayin harinta na farko a birnin. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mata masu kada ƙuri'a sun haura rabin masu zaɓe a Amurka. Wakilin Muryar Amurka Scott Stearns ya yi nazari a kan abin da 'yan takara Joe Biden da Donald Trump suke yi domin samun ƙuri'un mata. Galibi gangamin yaƙin neman zaɓe na 'yan takarar akan mata masu kada ƙuri'a ya fi bai da hankali ne akan dokokin zubar da ciki da kuma 'yancin haihuwa. Amma matan Amurka ba batun zub da ciki kaɗai ne a gabansu ba. Kana gangamin yaƙin neman zaɓen ya taɓo abubuwa da dama da suka hada da batun tattalin arziki da kiwon lafiya da kuma batun tafka miyagun aiki. A jihar Minnesota, Rebecca Jensen mai zaɓe ta ce shugaba Joe Biden ya cancanci yabo akan abin da ta ce ya ɗauki matakan da suka dace.
I think Things about the environment are very important. I think the economy is important.
Ina ganin abubuwan da suka shafi muhalli suna da matuƙar muhimmanci.
And healthcare, I'm a nurse. And so I still see COVID at work frequently.
Ina tsammanin tattalin arziki yana da muhimmanci da kuma kula da lafiya.
And people keep saying we're post-pandemic, we're post-pandemic, but we're really not.
Ni ma'aikaciyar jinya ce, don haka har yanzu ina ganin COVID-19 a wurin aiki akai-akai.
We're still in the midst of it. So I just think that
Kuma mutane suna ci gaba da cewa mun fita lokacin annoba, mun fita lokacin annoba, amma a ƙashin gaskiya ba mu fita ciki ba.
having somebody that believes work frequently, and people keep saying we're post-pandemic, we're post-pandemic, but we're really not.
Har yanzu muna tsakiyarsa.
We're still in the midst of it.
Don haka ina tsammanin cewa samun wanda ya imani da sha'anin kimiyya a fadar White House abu ne mai kyau.
So I just think that having somebody that believes in science in the White House is a good thing.
A jihar Nevada, mai kada kuri'a Julie Bemb tana neman Donald Trump ya samu wa'adi na biyu.
He was good for the economy. There was no war. There was harmony. There was peace. We were all working.
Ya taka rawan gani a fannin tattalin arziki, bai je yaƙi ba, akwai zamantakewa mai kyau, akwai zaman lafiya, dukkanmu muna aiki, farashin mai bai yi tsada ba.
The gas prices were normal. I mean, he was an amazing man. He loves his country. He's a good person. He raised a good family. And we're going to get the gas prices were normal.
Ina nufin ya yi abin a zo a gani. Mutum ne mai son ƙasarsa, mutumin kirki ne, ya kula da iyalansa sosai, don haka za mu dawo da shi.
I mean, he was an amazing man. He loves his country. He's a good person. We're going to get him back.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin zauren VOA.
Mun shigo zauren VOA. Kuma za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya a taron tattaunawa da gwamnonin Arewa maso yamma da suka kai ziyara ofishin sashen Hausa na Muryar Amurka bayan gayyatar su da cibiyar koyar da dabarun zaman lafiya ta Amurka ta yi. Yanzu zan miƙa ku ga Murtala Faruk Sanyinna.
To madalla, to bari mu koma ga masu wato jama'a mu da suka ziyarce mu. Bari mu fara da wanda zai yi tambaya ga gwamnan jihar Katsina Raɗa. Akwai wanda zai masa tambaya? To bismillah.
Assalamu alaikum. Na muku sanda zuwa. Sunana Idris Alkali, mazaunin Washington. Gwamna Raɗa, Katsina na da iyaka da Jigawa, babban iyaka. Amma Jigawa ba ta da yawancin matsalan tsaro sosai haka. So akwai abin da kuke yi tsakanin ku gwamnoni biyu da kuke koya ko sani me suke yi ba yawancin matsalan sace-sacen mutane da rashin tsaro haka?
To alhamdulillah, magana da ka faɗa gaskiya ne, muna iyaka da Jigawa. Amma su ma Jigawa da ba su da wannan matsalar ta tsaro ba wasu dabaru ba ne. Abin da ke faruwa, mu ma da muke da matsalar tsaron da jihar Katsina da ta Kaduna da Sokoto da Niger da Zamfara, duk abin da ya jawo mu shi saboda mun yi boda da daji. Akwai dajin da ya taso tun daga Central African Republic har Mali, ya shigo ta Jibiya, ya ɗauki local government guda takwas na jihar Katsina, ya shiga Kaduna, ya ɗebi local governments, ya shiga Zamfara, shi ya tafi har Niger, ya fita har Cameroon. Su wannan dajin shine matsala. Yanzu mu ma a jihar Katsina in ka ɗauke ta, za ka ga ɓangaren Daura da suke boda da Jigawa State, nan ɓangaren ba ma wanda ya san wata magana a rashin tsaro da ake yi a jihar Katsina. Abun nan duk yana can ya ta'allaka da local governments ɗin da suke da iyaka da daji da kuma wa'anda ke jikin wa'anda ke iyaka da daji. Domin 'yan ta'addan nan 'yan sun yi ta'addanci, daji suke koma. Dajin nan suna da maɓoya, suna da malaba, kuma sun fi kowa sanin wannan daji. So kusan wannan abin da muke yi, kaga ai da muka zo muka haɗa kanmu gwamnonin jihar Arewa domin mu kawo ƙarshen matsalar tsaro, ai ba mu cire Jigawa, mu cire Kano. Mun sanyo su saboda muna tunanin idan Allah ya taimake mu muka yi maganin abin da ke nan wurin, to ba zai matso ya shigo Jigawa ba, zai shigo Kano ba, sai dai mu kora shi ya koma cikin dajin har Allah ya kawo ƙarshen shi. To amma matsalar da ake samu, dole ne mu riƙa tattaunawa da juna. Idan muka ji wani bayani wanda zai taimaki Jigawa ko Kano, in buga mu gwamna waya ko ya bugo mani. Haka muke ta wannan aikin da Kaduna da Jigawa da Sokoto da Zamfara da Kebbi da sauransu, domin idan ba mu yi wannan haɗakar ba, to abu yana iya murƙushe mu. Kuma abin da mutane ba su sani ba wanda yake da mahimmanci al'umma su sani, wannan lalacewar ta matsalar tsaro wato ta shiga cikinmu yadda ba mu tunaninta.
Akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai sarakai, akwai masu unguwanni, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai alkalai, akwai masu kuɗi. Duk wanda ka sani wanda baka tunanin zai shiga cikin harkar tsaron nan akai ta. Shi yasa muke fama wajen kawo ƙarshen ta, saboda kila wanda kuke kwana ɗaki ɗaya da shi ko zaurenka ko gidanka, kila yana informant ne ko yana ba da bayani ko yana cikin wa'anda. So wannan matsalai sai an yaƙi da ita fama, kuma sai al'umma sun ba da goyon baya da haɗin kai. Domin zan baka misali, a wani ƙauye a Katsina muka kama wani mai gari, mai gari ne na al'umma tunda shine wakilin mai garin, amma aka ba shi ₦700,000, aka zo aka kashe mutum 30 a ƙauyen. So kaga irin lalacewar da yankin mu yayi. So ya kamata a ce mutane sun ba da bayani wanda zai taimaki al'umma, domin mu ba za mu iya ba don ba mu san wani abun ba. In baka faɗa ba, ba a iya gyara.
To, bari mu je ga wanda zai tambaya a bakonmu na biyu, wato gwamnan jihar Kaduna kenan. Wa zai tambaya ga gwamnan jihar Kaduna?
Assalamu alaikum. Sunana Awal Umar Idris, Chief Protocol daga Nigerian Consulate da ke New York. Tambaya ta ba kan gwamnan Kaduna ba ne, akan duk gaba ɗaya gwamnonin da su uku. Akwai agreement da na sa an taɓa yi tsakanin Nigerian government da American government akan sayar da za a siyar mana da drums. Shin kun san da wannan agreement ɗin, kuma ina zancen ya kwana? Da Allah shi nake so mu sani.
To, bari mu soma da shi gwamnan jihar Kaduna tun da abin ɗin shi, bari mu fara jin amsa daga gare ka ta dangane da wannan lamari.
To, alhamdulillah, kamar da ya faɗi, wani agreement da yake magana, na san ina majalisar dattawa, kusan duk kasafin kuɗi da ake yi shekara 4 na majalisa, ba shekarun da ba mu yin kasafin kuɗi domin a sai kayan tsaro daga ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Kuma ina so in tabbatar maka cewa harkar tsaro wani abu ne wanda ko da an sai drum din, ba za a bayyana mutanen kowa da sani ba. So ina tabbatar maka cewa wannan abu da kake magana ba a samu matsala ba. An dai samu tangarɗa daga farko, saboda kasancewa shi in za a sai da abun tsaro, wato na'urori irin drums da sauransu, sai an tabbatar da cewa za a amfani da shi ne domin yadda dalilin da aka siyo su, domin kai a kuskure. Kaga al misali ɗaya zan baka, lokacin da aka samu matsala na Tudun Biri a Kaduna, inda drum aka yi kuskure ya kashe mutane 88. To, irin wannan matsaloli shi kan sa ƙasashen duniya sukan zama suna shakkun sayar da irin na'urori su drums da manyan-manyan makamai ga ƙasashen Afirka. To, wannan magana an riga an gama ta, kuma a matsayina na dan majalisar dattawa na da kafin zama gwamna, zan iya tabbatar maka cewa ba an samu wannan tangada daga farko kuma an tabbata, amma ba abu da za a fito fili a gama duniya ba ne. Harkan tsaro harka ne wanda ba ka faɗin me kake da shi, me ka siya, me baka siya ba.
Gwamna Dauda Lawal, akwai abin da zaka kara dangane da wannan tambaya?
Eh, to, abin da zan iya cewa a nan shine muna da labarin cewa an sai wa'annan na'urori don ci gaba da kawo tsaro a jihohinmu. Abin da kawai zan iya cewa a nan shine wa'annan na'urori ba hannunmu suke ba, suna hannun gwamnatin tarayya ne. Sai in mun koka wani lokaci sukan yi amfani da irin wannan na'urori don taimaka wa jihohinmu.
A gwamna Dikko Radda.
To, alhamdulillah, ni bani da doguwar masaniya akan wannan na'urori da ake magana.
To, wai ina jiragen Super Tucanon da aka ce an kai su Najeriya su?
To, mu wa'annan jirage da aka kai Najeriya, mu tsakani da Allah su ne mana aiki.
Sosai.
Domin suna nan base ɗinsu a Katsina, kuma yanzu tsakani da Allah, ko jiya na yi magana da Air Commando da ke wannan abu. Irin nasarorin da suka samu cikin wannan satin akan wuraren da 'yan ta'adda suke haɗa kai suke abin nan. To, tsakani da Allah, wannan ina iya cewa mun gode mu federal government da wannan intervention da ake, kuma tsakani da Allah da sojojin da na saman da na ƙasa da 'yan sandan suna ba jami'an tsaronmu da muka kafa goyon baya da haɗin kai, ana yin aiki hannu da hannu a jihar Katsina.
To, bari mu je ga mai tambaya ga gwamnan mu na gaba, wato gwamnan jihar Zamfara. To, bismillah.
Sunana Sunday Bitrus, ni ne shugaban Zumunta Association, wato shugaban mutanen arewacin Najeriya da ke nan Amurka. Tambaya ta a yanzu ga duka gwamnonin ne, saboda mun ga alamun cewa kamar yadda gwamnan Katsina ya faɗi, akwai damu'i irin wanda ba mu sani ba cewa mutane daban-daban wanda ba kuwa tsammani suna cikin harkan ta'addanci.
Me ake ciki yanzu da za a ƙara wa mutane juya hankalinsu ga inda za su riƙa samun abin da ya fi wanda suke samuwa daga aikin ta'addanci, musamman alal misali harkan na'urar kwamfuta ko wata sana'a wanda zai iya sawo ana kawowa kudade dala ana biyan su amma suna a Najeriya? Na gode.
Gwamna.
To, alhamdulillah, na farko maganar ta'addanci nan da muke ta fama da shi yau a Najeriya kuma a kasashenmu yana da nasaba ga irin yadda al'umma suka samu kansu a da. Watakila a lokacin nan ba a yi mutane adalci ba. Mutane suna nan zaune gari ba aikin yi da sauransu da makamantansu. Wanda ga tunanina yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tura mutane suna wannan abuwa. To amma ko shi ya kamata mu yi tunani, ba abu ne wanda za a ce yau muna farin ciki ko muna murna da shi ba. Mu yanzu da muke a matsayin gwamnoni na wa'annan jihohi, mun fito da hanyoyi daban-daban ta yadda za mu iya taimaka ma al'umma samu aikin yi a jihohinmu.
Da waɗannan bayanai na Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara, lokaci ya yi mana halinsa, sai makon gobe za mu ci gaba idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Murtala Faruk Sanyinna wanda ya jagoranci shirin, sai Fiona Wammayi Nandulu wacce ta daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke cewa mu huta lafiya.
To madalla. Kada dai a manta ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com.